Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa zuwa wannan shafi namu mai albarka, ma'ana My E-Grassroot. Shafi ne wanda yake tattaunawa ko kuma yake koyar da abin da ya shafi tushe na yaren Larabci, kama daga haruffansa, asalin haruffofin haruffa na yaren Larabci, yadda ake furta su, ake rubuta su, da kuma ake karanta ɗaiɗaikun kalmomi da kuma ma'anoninsu. In ba a manta ba, mun tsaya a darasi, muna cikin darasi na farko inda muke tattauna huruful hija'iyya, ma'ana alphabet na shi Larabci ɗin kenan, alifun har zuwa ya'un. Idan mai karatu bai manta ba, mun tsaya a haruffa guda biyu masu kama, ma'ana ainun da kuma ghainun, sai dai bambancin su ɗaya yana da ɗigo, ɗaya kuma bai da ɗigo. Muka ce mai ɗigo shine ghainun, mara ɗigo kuma ainun. Ainun shine farko bai da ɗigo, sai ghainun shine na biyunsa, ma'ana mai ɗigo kenan. Sannan idan mai karatu wannan shine farkon zuwansa wannan shafi ko kuma bai yi subscribing ba, to ya taimaka ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa, saboda wannan zai taimaka ake tuna ake sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon karatu ya bi yadda ya dace. Sannan ya yi amfani da comment section idan akwai abin da bai gane ba, ya yi tambaya, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun waiwayi wannan. Sannan ya yi amfani da like, saboda wannan zai ba mu dama, zai ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci abin da muke, mutane suna jin daɗinsa, mu ɗore a kai. Har kullum muna magana akan in akwai wani kuskure da mutum ya gani yana so ya gyara mana, to ƙofa a buɗe take, ya yi amfani da comment section ɗin dai saboda ya mana gyaran, insha Allah babu damuwa, muna maraba da wannan. Sai ba mu gushe ba, muna cikin addarsul awwal, ma'ana lesson 1 kenan, inda muka fara daga alifun har zuwa inda muka tsaya, ma'ana ainun da ghainun. Yau kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah, haruffa kaman haka. Na'am. Wannan shine harafinmu na farko a yau kenan, ma'ana fa'un, fa'un, fa'un. Wannan shine harafi na fa'un. Wannan kuma shine harafi na ƙafun, ƙafun, ƙafun. Wannan shine harafi na ƙafun, harafinmu na biyu kenan a karatunmu na yau. Wannan shine ƙafun. Wannan kuma shine harafi na kafun, kafun, kafun. Wannan shine harafi na kafun, harafinmu na uku kenan a darasinmu na yau. Sai dai wasu suna ce masa kefun, amma haƙiƙanin magana kafun shine asalin sunansa yadda yake kenan. Masha Allah, wannan shine fa'un, fa'un, kamar yadda kuke gani gashi a rubuce a ƙasa, FA, sai alama na madda, fa kenan, sai UN, un kenan. Wannan shine harafi na fa'un, fa'un. Wannan kuma shine ƙafun, ƙafun, ƙafun. Wannan shine ƙafun, shi ma gashi a rubuce a ƙasa kamar yadda kuke gani, Q sai alama ta ɗigo, ma'ana ƙ kenan, a ɗan kumbura shi, sai A sai alama ta madda, ma'ana ƙ, sai FUN, fun kenan. Ƙafun, ƙafun. Wannan harafi kaman K mai lanƙwasa ne a kumbure, sai dai mun sa Q ne saboda mu bambanta shi da wancan harafi na K ɗin kenan. Wannan shine ƙafun. Wannan kuma shine harafi na kafun, kafun, kafun. Idan kuka lura, wannan bai da lanƙwasa kenan, bambancinsa da na kafinsa kenan. Ma'ana wannan kafun, wannan kuma ƙafun. Wannan yana da lanƙwasa, Wannan bai da lanƙwasa, ma'ana a furucinsu kenan. Wannan shine kafun, wannan kuma shine ƙafun, ƙafun. To masha Allah, na tabbata lokacin da muke nuna haruffa ɗin mun yi shiru, mun yi haka ne saboda mai karatu yake furtawa. To wannan shine fa'un, wannan kuma ƙafun, wannan kuma kafun. To waɗannan su ne insha Allah karatunmu na yau, ma'ana da fa'un, ƙafun da kuma kafun. To masha Allah, insha Allah a nan za mu dasa aya, sai kuma idan muka zo karatu na gaba, darasinmu na gaba insha Allah sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Har kullum muna tunatarwa, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi ko kuma bai taɓa yin subscribing ba, to ya taimaka ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai taimaka duk lokacin da muka ɗaura sabon karatu za a tunatar da shi ya samu ya bi kamar yadda ya dace. Sannan akwai comment section inda mutum zai yi wani tambaya idan akwai abin da bai gane ba, ko shawara ce yake so ya ba mu zai ba mu, ko kuma kuskure ne ya ga mun yi yake so ya gyara mana, zai yi amfani da wannan insha Allah, ƙofa a buɗe take. Sannan ya yi amfani da like, ya yi liking, saboda wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu gane abin da muke yi mutane suna jin daɗinsa, mu samu ƙwarin gwiwa mu ɗore akan haka. To insha Allah a nan za mu tsaya, sai kuma karatu na gaba insha Allah. Bissalam.